Muharrem Ince shi ne ɗan takarar jam'iyyar Memleket a zaɓen Turkiyya na shekarar 2023. Ga abubuwa biyar da ya kamata ku sani game da Ince. An haifi Muharrem Ince a Elmalik, wani ƙauye da ke lardin Yalova, ranar 4 ga watan Mayun shekarar 1964. Ya yi karatu a Jami'ar Balikesir da ke Necatibey a tsangayar nazarin ilimi, inda daga baya ya yi aiki a matsayin malamin falsafa, sannan ya zama shugaba a manyan makarantu daban-daban da masu zaman kansu. Ince ya riƙe muƙamai a ƙungiyoyi masu zaman kansu daban-daban a Yalova kafin yanke shawarar shiga siyasa. An bayar da rahoton cewa ya soma hulɗa da jam'iyyar Social Democracy (SODEP) da kuma jam'iyyar Social Democratic Populist (SHP) a shekarun 1980, inda daga baya ya shiga Republican People's Party (CHP). A shekarun 1996 ya zama shugaban ƙungiyar Ataturk ta 'yan ba ruwanmu da addini, wato ADD. Tun daga shekarar 2002 ya yi wa'adi huɗu a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Yalova. Ya yi takarar shugaban jam'iyya, sai dai mai riƙe da kujerar a halin yanzu, Kemal Kılıçdaroğlu, duk ya kayar da shi a lokutan. Ya yi aiki a matsayin mataimakin shugaban CHP a ƙarƙashin Kılıçdaroğlu tsakanin Yunin shekarar 2010 da Agustan shekarar 2014. Ya kasance ɗaya daga cikin masu matuƙar goyon bayan ƙuri'ar jin ra'ayi kan kundin tsarin mulkin Turkiyya a shekarar 2017, wanda ya amince da mayar da ƙasar kan tsarin shugaba mai cikakken iko. An zaɓi Ince ya zama ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a shekarar 2018 bayan samun kashi 30.64 kacal a zaɓen. Ince ya sha kaye a hannun Recep Tayyip Erdogan na jam'iyyar AK, wanda ya samu kashi 52.6 na ƙuri'un. Ince ya yi murabus daga CHP a Fabrairun shekarar 2021, kuma a Mayun shekarun 2021 ya kafa jam'iyyarsa mai suna Memleket.